Zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani sun tabbatar mana da cewar an jima ana ruwa, ƙasa tana shanyewa. Wannan addinin namu, addinin Musulunci, ya gamu da ƙalubale tun daga zuwansa, kuma haka za a yi ta samun irin wannan ƙalubalen. Idan an gwada wannan hanyar ba a ga an kada Musulunci ba, ko an ruguza shi, ko an sare wa musulmi gwiwa, to za a sake gwada wasu hanyoyin, kamar yadda Ubangiji Ta'ala ice, ba za su gushe suna yaƙakku ba har sai sanda suka ga kun yi ridda, kun bar addininku, idan dai sun samu damar yin haka. Watan babu yadda za a yi magauta Musulunci da musulmi hankalinsu ya kwanta in dai ba ganin musulmi sun yi ridda ba. Wannan shine kaɗai zai kwantar musu da hankalinsu. Sun fitar da duk abin da za su iya fitarwa na kuɗi, sun ba da lokaci, sun yi amfani da makami a lokuta daban-daban domin ga ganin bayan addinin Musulunci, amma Allah bai ba su nasara ba. Kuma sukan yadda su salwantar da rawukansu, komai yawan abin da za su salwantar na rayuka, in dai za su iya samun damar da za su iya kawo addinin Musulunci tarnaki da cikas, sai sun yi. Sun gwada waɗannan hanyoyi, amma Allah bai ba su dama ba. Suka juya suna masu hasara da taɓewa da cizon yatsa, kamar yadda aya ta biyu wacce na kawo, Ubangiji mai girma da ɗaukaka yi bayanin haka a cikinta: Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Kafirai ba za su daina ba, za kuma su ci gaba da kashe dukiyarsu domin su kawo addinin Musulunci tarnaki. Allah ya ce fasayunfiqunaha, za su kashe kuɗin, za su yi amfani da duk abin da za su iya amfani da shi, amma ba za su ci nasara ba. Summa takunu alaihim hasaratan, abin da suka yi da ƙoƙarin da suka yi zai zama musu cizon yatsa. Summa yughlabun, amma a ƙarshe dai musulmi su ne za su yi nasara. Kafirai na duniya kalmarsu ta zo ɗaya, tunaninsu ya zo ɗaya, manufarsu ta zama ɗaya, kuma sun yi yarjejeniya, kowa ya yarda da wannan yarjejeniyar cewar a yi amfani da duk wata hanya da za a iya amfani da ita wajen ganin an rushe addinin Musulunci. A yi amfani da tsoratarwa ga waɗanda za su iya tsorata, a yi amfani da kwaɗaitarwa ga waɗanda suke masu kwaɗayi, a yi amfani da yanayi da hali wanda musulmi suke ciki na talauci da tsananin buƙata, yunwa, rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali, tashin-tashina, yaƙe-yaƙe da rigingimu marasa ma'ana, marasa dalili. Duk za a yi amfani da wannan. Wasu marubuta suna cewa akwai ƙasashen da aka sanya wa ƙa'idar nan da zuwa wani ɗan lokaci ba a san in dai akwai wani daji a cikin ƙasar, to babu wani ɗan ƙasa da zai iya fitowa daga cikin gari ya yi tafiyar kilomita 15 ya nutsa cikin wannan dajin face ya rasa ransa. Akwai ƙasashen da aka sanya wannan. Akwai ƙasashen da ba a yadda wanda ba musulmi ba ya zama shugaba. Akwai kuma mukamai wanda a wasu ƙasashen wanda ba a yadda ba duk wanda yake musulmi ya riƙe wannan mukamin, domin ana ganin in ya riƙe wannan mukamin za a iya samun rashin nasara da kuma rashin cimma burin da suka sa a gaba. Amma Ubangiji mai girma ɗaukaka ya gaya mana cewar yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, burinsu su bice hasken Ubangiji, watan ana nufin addinin Allah, amfani da fatan bakinsu ko kuma da ƙarfinsu. Allah ya ce wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun.
Kuma Allah bai yadda ba sai ya cika haskensa, sai ya cika addininsa, ko da kafirai ba sa so. A ƙarshen ayar Allah ice: huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, shine ya aiko manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shari'a, wa dinil haqq, da addini na gaskiya. Kuma Allah ya yi alkawari sai ya ɗora addinin Musulunci akan sauran addinai baki ɗayansu, ko da mushrikai ba sa so. Wannan alkawari ne na Allah. Don haka makiya addini a farkon Musulunci, tsakiyar Musulunci, ƙarshen lokacin tabi'ai da almajiran tabi'ai sun yi amfani da duk abin da za su iya wajen ganin sai sun kawo addinin Musulunci naƙasu, sai sun ga waɗanda suka karɓa addinin Musulunci a wani lokacin sun bar Musulunci. In ko baka bar Musulunci ba, a sanya maka kokwanto game da addinin Musulunci. Amma Allah ya yi alkawari sai ya taimaki mummunai, sai kuma ya ba su nasara da galaba akan makiyansu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara ga dukkanin wannan al'umma tasa na cewar wannan addinin Musulunci sai ya shiga birni da saƙo, sai ya shiga birni da ƙauye. Babu ƙasar da addinin Musulunci ba zai shiga ba. In dai akwai dare yana yi a ƙasar ko rana tana yi a ƙasar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewar addinin Musulunci sai ya kai gurin, ko ana so ko ba a so, ko an yadda ko ba a yadda ba, addinin Musulunci sai ya kai duk inda ya kamata ya kai. To amma yunkuri da ƙoƙari na kiristantar da musulmi ko sanya musu kokwanto a cikin addinin Musulunci ba yanzu aka fara ba. An jima ana yi, kuma ana yin amfani da hanyoyi iri-iri. Daga cikin hanyoyin da ake bi akwai amfani da damuwa da kuma buƙatar da musulmi suke ciki. A wasu guraren za ga musulmi suna buƙatar abinci, wasu guraren suna buƙatar magani, suna buƙatar ilimi, wasu kuma ɓangarorin za ka samu duk waɗannan abubuwan ga baki ɗayansu musulmi suna da buƙatar su. Ba kuɗi, ba abinci, ba magani, ba makaranta, babu aminci, babu kwanciyar hankali, tattalin arziki ga baki ɗaya ya rugurguje. To sai amfani da wannan sai a gina muku asibitoci da sunan taimako wanda yake zuwa daga ƙasashen waje, a gina muku guraren da za a ajiye muku 'ya'yanku wanda yaƙi ya sa suka rasa iyayensu a matsayin gurare na 'yan gudun hijira wanda za a kula da marayu da kuma waɗanda suka rasa mahalli. Akan gina makarantu domin karantar da 'ya'yan musulmi. Wani lokacin ma har akan gina ba ƙananan makarantu kaɗai ba na firamare ko sakandare, akan gina manya-manyan kwaleji-kwaleji, wani lokacin ma har akan gina jami'a domin tabbatar da wannan manufa. Hanya ta biyu da suke amfani da ita, akan yi ƙoƙarin a gina coci-coci ko da ba za a samu wanda za su yi ibada irin ta waɗanda ba musulmi ba a wannan coci-cocin, kuma a mai da su manya-manya, a ƙawata su. Wani lokacin akan samar da gidaje na rediyo ko na talabijin wanda za a dinga gudanar da wasu shirye-shirye waɗanda talla ne da kuma yaɗawa ga addinin Kiristanci ko maguzanci a cikin al'ummar musulmi. Akwai hanya ta uku, shine yin amfani da kafafen sadarwa na zamani wajen tallatawa da kuma jawo hankalin waɗanda suke musulmi su dinga jin cewa lallai wancan addinin addini ne mai kyau. Hanya ta huɗu, akan yi amfani da ƙarfin gwamnati, ƙarfin madafin iko waɗanda wanda ba musulmi ba suke riƙe da su domin hidimtawa addinan da ba musulunci ba da kuma takurawa addinin Musulunci da musulmai. Kuma akan yi amfani da madafin iko a daƙile musulmi, a ce da su, ku ya kamata ku taƙaita a masallaci, ba ruwanku da mulki, ba ruwanku da iko, ba ruwanku da nemansa. Idan da wani limami zai yi ganganci ya ce zai tsaya takara, sai a ce me ya haɗa limanci da takara? Amma za ka samu babban fasto Wanda yana riƙe da babbar coci, amma zai iya tsaya takarar gwamna kuma ya ci gwamna. Fasto zai iya zama mataimakin shugaban ƙasa, amma ba ta yadda za a yi a yadda wani limami ko wani alaramma ko wani ya sayyadi ko wani ya sayyadi ya zama ya samu wannan damar. Wannan yana daga cikin hanyoyin da suke bi. Sannan wani lokacin akan yi amfani da hanyoyi na shirya fina-finai, wanda a cikin wannan fina-finan za a dinga tallan addinai waɗanda ba musulunci ba, kuma a tura musulmi suna kallo, a nuna maka ga wani malami ko ga wani masani a cikin wani addini, amma wani abu ya bayyana a hannunsa, ko karama ko mu'jiza. A nuna muku cewar wasu mutane ne masu sadaukarwa, masu tausayi. A dinga duba, a dinga yin abubuwa wanda za a tallata wasu addinai, amma kuma wanda za su kalla su ne musulmi. A rubuta takaddu, a rubuta littattafai wanda suna ɗauke da labarurruka masu ban mamaki, wanda a cikin wannan labarurrukan ana tallata wasu addinai ne. A shirya fina-finai da yarenku, ko kuma a fassaro fina-finai daga wasu yarurrukan wanda mutanenku in sun saurara za su ji, za kuma su gani. Kamar wannan fina-finan da ake yi yanzu, wasunsu fina-finai ne na ƙasar Taki, wasunsu fina-finai ne na Indiya. Za ka ga ana ƙoƙarin a tallata addinin saniya, a tallata addinin Buda, a tallata Kiristanci a ciki. Amma wannan series ɗin na irin waɗannan fina-finan babu wanda yake ɓata lokaci ya kalla irin musulmi. Akwai fina-finan da ake shirya domin a koya wa yaranmu yadda za su yi wa iyayensu rashin kunya, ko a koya wa mace yadda za ta yi wa mijinta rashin kunya, ko a koya wa 'ya'yanmu shaye-shaye ko ɗaukan makami su yi kisa, a koya musu sata, a koya musu cin amana, a koya musu ha'inci. Sannan mata daga cikinmu masu aure da marasa aure, ƙanana da manya, a koya musu yadda za su nuna tsiraicinsu. Saboda yawan yadda muke ganin abin da muke kallo a cikin fina-finai sai ya sa mu dinga sha'awar wannan, sai ya zamanto wani yayi ne. Mafi yawancin ɗinke-ɗinke da muke yi da shiga wacce muke yi da irin mu'amalar mu a yanzu, maimakon ka koye ta a makaranta, ka koye ta a cikin addininka, sai ka koye ta a cikin fim. Baka sani ba, yau da gobe kana neman ka bar abin da yake shine asalinka. Akwai hanya ta shida, ita ce yadda za a dinga aibata musulunci, ana muzanta musulmi, ko dai a fito fili a aibata musulunci, ko kuma ya amfani da dabaru a nuna maka cewar waɗanda ba musulmi ba su ne masu gaskiya, yanzu musulmi ba su da gaskiya. A nuna maka cewar musulmi su suke cin amana, suke karya alkawari, amma waɗanda ba musulmi ba ba sa karya alkawari, ba sa cin amana. Duk lokacin da musulmi suka yarda da wannan, to an cuce su a cikin addininsu, an kuma cuce su a cikin aƙidarsu. Yadda ake samun mai karya alkawari a cikin musulmi, haka ma a cikin waɗancan ana samun masu karya alkawari, kuma su karya fiye da yadda muke karyawa, su ci amana fiye da yadda muke cin amana. Wani lokacin a fito maka da addinin musulunci a matsayin addini ne na 'yan ƙauye, addini ne na gidadawa da gidadanci. In za a ɗauko, za a shirya wani fim ko za a ba da wani labari, in ka ga wani wulaƙantaccen mutum, wani ƙasƙantaccen mutum, za a nuna maka mutumin da yake riƙe da addini ne. Amma wanda ba shi da addini, mai faɗa da Allah, wanda bai yi imani da Allah ba, sai a nuna maka shi a matsayin wayayye. Hatta irin tallace-tallace da ake yi, duk sanda za a kawo hoton wani ustazu, sai a kawo maka shi a shagide. In ko za a kawo maka hoton wani mutum wanda ake son a ɗaukaka shi, sai a fito maka da shi gashi kwas-kwas. Waɗancan kuma sai a nuna maka su, in rawani ne ma ba su iya ɗaura ba, in hula ce ma ba su iya sawa ba. Wannan kuma a nuna maka ya iya saka hula ya murza, ya iya sanya kaya masu kyau, wancan ba shi da tsari ko mutum ne wanda yake ba gidaje. Wani lokacin kuma a dinga fito da addinin musulunci a matsayin addini wanda ya kawo ta'addanci, wanda ya kawo tashin hankali, wanda ya kawo tashin tashina, addinin da mutanensa ba sa son a zauna lafiya.
Kuma idan wani mutum ya fice daga cikin waɗanda suke tallata addinin musulunci, ana nan ana nan sai kaji an soke shi da wani abu, ko a ce da shi ɗan kwangila, ko a ce da shi dillali, ko a nuna maka cewar wasu yake wa aiki ba addini yake wa aiki ba. Tun mutane ba su yadda ba ana yawan maimaitawa sai ka gamsu. In ka gamsu, duk wani wanda yake ramzi ne na addinin musulunci sai ka ji wannan mutumin kana tuhumarsa da wani abu. To duk lokacin da al'umma aka soka mata a cikin tunaninta cewar mutanen da suke karantar da addini su ne mutanen da ba su da tsafta, su ne mutanen da ba na kirki ba, to ana nan ana nan sai an sa kun daina sauraron. In wa'azi ne an daina sauraro, in karatu ne an daina jin karatu. Da zarar mutane sun daina jin karatu, sun daina wa'azi, zuciyarsu za ta mutu. Idan zuciya ta mutu, babu yadda za a yi mutum ya ga alheri, ya fahimci alheri ne. Saboda haka wani lokacin ma idan akwai wani masallaci ko akwai wata santa ta addinin musulunci, sai a ƙaga mata wani abu. Shekarun baya akwai wata mu'assasa da ake cewa da ita Mu'assasatul Haramain, tana daga cikin cibiyoyi da kuma watan ƙungiyoyi wanda ba a samu wata ƙungiya a tarihinta ba a irin wancan zamanin wanda yake da ƙarfin tattalin arzikinta. Kuma suna daga cikin mutanen da suke ƙungiyoyin da suke aiki a ƙasashen duniya, babu ƙasar da ba su shiga ba, ƙasashen Afirka, ƙasashen Asiya, ƙasashen Turai. Da aka so a ruguza ta, sai aka ƙaga mata wani sharri, sai aka liƙa mata maganar ta'addanci, aka rufe dukkanin wani asusu da take da shi a wani banki a ko'ina a duniya, aka durƙusar da ita. Zaga wannan malamin da ya shahara wanda ya rasu, wanda ake cewa da shi Ahmad Deedat, ya gina wata santa wacce ana ta musuluntar da waɗanda ba musulmi ba. A zo a tattauna da kai, ko ma wani addini kake, in an sa'a sai ka shigo addinin musulunci. Da aka ga haka sai aka liƙa wa santar wani abu, aka alakanta ta da ta'addanci, dole aka rufe ta. Shi ko malamin aka shiga cikin almajiransa, aka yaƙi tunaninsu, aka jefa musu mummunan nufi game da malamin, aka ɗauke musu fiƙa, suka zamanto ba su da aminci da shi. Sai da ya zo ana taron shekara-shekara, ya ɗau lasifika zai yi magana, wani daga cikin ɗalibansa ya tashi ya ce, "Malam, baka da mutunci, ka ci amana, ka yi kaza, ka yi kaza," abinda bai taɓa tunani ba. Da ya buɗe bakinsa ya yi haka, sai paralyze. Wannan shine sanadiyar mutuwarsa. Kuma an yi wannan ne da gangan saboda aikin da ike yi ya daina. To haka ba yake faruwa, sai a zo a cikin mutane idan akwai wasu wanda suke ta ƙoƙari, wani yana ta ƙoƙari, duk ƙoƙarin ka zaka iya yin kuskure. To ya kamata in kai kuskure a duba ƙoƙarin ka, a duba alherin ka, sai a yafe maka wancan kuskuren, sai a yi maka nasiha, sai kuma a faɗakar da kai. Amma a ci mutuncinka ko a ci fuskarka, in ba a yi sa'a ba, in mutum ba shi da haƙuri, sai zuciyarsa ta buga, ko kuma a sare maka gwiwa ka daina wannan abin da kake, ko ba za a samu makwafinka ba. To ne yana daga cikin hanyoyi da ake bi wajen watan lalatawa musulmi musuluncinsu da kuma sanya shakku a cikin waɗanda yake su ne rumuz a cikin al'ummar musulmi. To waɗannan suna daga cikin hanyoyi da aka yi amfani da su a farko da tsakiya da ƙarshe, wanda a wannan zamani yanzu an fito da sababbin wasu hanyoyin. Daga cikin sababbin hanyoyin da aka fito da su shine tallata ƙungiyoyin interfaith. Wannan ƙungiyoyin da suke magana akan a ƙara samun kusanci, a ƙara matsar juna, a samu fahimtar juna, a samu ka fahimce ni in fahimce ka. Za ga wannan ma'ana ce mai kyau, amma a cikinta akwai wani abu. Sai ya zamanto aƙidar da ake cewa da ita alwala'u wal bara'u, wanda dole ce a cikin addinin musulunci, sai a cire maka ita. Baka kyamar kafiri kwata-kwata, ko baka ganin kafircin da yake ba daidai ba ne, sai ka ce ina da dama, kuma addini ba a san wanda za a karɓa ba. Duk sanda musulmi ya ce bai san addinin da za a karɓa ba, ya samu matsala a imaninsa. Tunda Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Babu wani addini da Allah zai karɓa bayan zuwa addinin musulunci sai musulunci. To duk sanda musulmi ya dinga jin cewa ai babu komai, kawai lakum dinukum waliya din, Ba ma sai an tallata addinin Musulunci ba, a yi shiru. Akwai ma ayoyi da aka fara tunani ya kamata a ciccire su daga cikin Alkur'ani. In ko ba za su ciru ba, to in an zo fassarawa a dinga tsallake su, saboda suna sosa wasu rai. Addinin Musulunci akan tallata shi ko ni ya farin ciki ko zuciyarta sa sosu, wannan shi ta shafa. Amma dai tallata addinin Musulunci ana tallata shi ne kamar yadda Allah ya ce a tallata shi. Ba a yi masa garan bawul, ba a yi masa kanikanci idan za a tallata shi. To ana samun abin da ake cewa da shi at-tanazul, shine waddu law tudhinu fayudhinun, wanda Allah ya hana annabi yayi wannan. Ba maganar kaɗan sakko ni ma in sakko, kamar yadda suka dinga cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba wani abu ba ne, to mun yadda kai ma kai namu mu mi naka, sai ya zamanto an haɗa a tsakiya. Shi sa ga musulmi lalacewarsa ta kai yanzu sai ga wani musulmi a coci, ba kuma waji ya je yi ba, ba kira ije yi ba, wai ya je ne saboda abokansa ne a coci. Shi ma taran sai ya gaito su masallaci, a zo a haɗu. To Musulunci bai yarda da wannan ba. Ku tsaya inda kuke, mu tsaya inda muke, ku tallata naku, mu tallata namu. Wanda ya fi ƙarfin hujja da ƙarfin dalili sai a karɓi nasa. Amma babu yadda za a ce musulmi su daina tallata addinin Musulunci. Wannan sai ya zamanto ana samun kusanci, kusancin da zai sa kana jin kunyar ka taɓa nawa saboda wai muna tare da kai. Kuma za ku ga a cikin addinin Musulunci, ko da musulmi ne yake kan wata hanya mara kyau, ba a jin kunyarsa a kasa masa bayani. Za a gaya maka wannan hanyar taka mara kyau ce, kuma bai kamata a bi ta ba. Wannan zai maka daɗi ko ba zai maka daɗi ba, a'a, ana yin abin da Allah ya ce a yi ne, ba abin da kai kake so a yi maka ba. To sannan akwai bin matakai na sanya wa mutane rauni a imaninsu. Ai ta raunana mutane imani, ana raunana musu imani. Abin da da in ka gani za ka yi kuka, yanzu ka gani sai ka yi dariya. Saboda musuluncin yana ta yin ƙasa, imanin yana salancewa, imanin yana zama faro-faro, mutum bai sani ba. To akwai daga cikin hanyoyin nan na zamani da ake amfani da su, shine fassara wasu littattafai da yaren da musulmi za su iya karantawa. Kamar yanzu Bible ɗin nan, an fassara shi da yare iri-iri a duniya. To amma sai suka gano fassarar da ake mutane ba sa gane, ya zaurance ya fi yawa a ciki. Sai aka samu waɗanda sun iya Hausa ko an koyar da su Hausa, aka ɗauke su aiki, suke yin wannan aikin na fassara yadda mutane za su gane. Kuma yanzu wallahi in kai musulmi ne kana da raunin imani, za a iya gayyatar ka a ce ana son za a dinga yin bayani game da addinin Kiristanci da Hausa. Amma fa ba cewa muka wai dole ba ne sai an shiga addinin Musulunci, amma dai tunda ka iya Hausa ka taimaka a yi wannan bayanin, za a biya ka. Sai musulmi ya ce to ai ni ba kira nake ba, tunda dai bayani ne bari in je a dinga biya na. Sai mutum ya je ya tallata wani addini alhali shi musulmi ne. Abin da ya sa na ɗauko wannan dogon bayanin wanda lokaci ba zai bari in kawo muku su duka ba, yanzu an ɗauki wasu sun iya Hausa, yadda muke zama mu yi tafsirin Alkur'ani su ma wai tafsiri suke yi. Za ga an rubuta yanzu Bible, an rubuta shi da rubutun ajami, kuma an masa aya da kuri da kumsa, kuma sannan duk surar da za a fara da ita sai an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan sai a cika. Sannan kuma duk wasu kalmomi da Ƙur'ani yake amfani da su an yi ƙoƙarin an samo irin su ya ibadiyal ladina amanu, to su ma sun saka irin su. Duk wasu kalmomi da aka ɗauko a cikin wanda ake akwai a cikin Alƙur'ani, to sai an yi ƙoƙarin an samo irin su, ko irin fassarar da muke wa Alƙur'ani su ma sai su yi wa irin wannan. Yanzu na ga wani yana yin wai tafsiri yake yi, da na buɗe ina ɗaukan cewa tafsirin zan gani, ashe Babul yake wa tafsiri. An rubuta Fadilatu Sheikh Dakta Umar kaza, sunansa Umar, kuma ya yi shiga irin tamu, ya yafa irin ɗan ihrami ɗin nan, ya kawo zanna bukar ya saka, ya kawo kaftani ya sa, ya ce to yanzu za mu fara tafsiri da sunan Allah. Ina ta bayani yana shimfiɗa, ba za ka gane ba, sai ya fara magana za ka gane cewar ba addinin Musulunci yake tallatawa ba, Kiristanci yake tallatawa. To waɗannan abubuwan suna nan da yawa, wanda daga ciki ma yanzu za ku ga irin sabis da ake ran Lahadi, yanzu sun ce ya kamata a canja, Ko da za a yi na Lahadin, a dinga yin ranar Juma'a, kuma a ɗauki lokaci irin wanda musulmi suke zuwa sallar Juma'a, a dinga yin wannan sabis ɗin na ranar Juma'a. Saboda akwai waɗanda ba su san addinin musuluncin ba kuma suna cikin duhun jahilci. To idan suka ga wannan ma za su iya ɗaukan wannan shine musuluncin, alhali ba shine musulunci ba. Kuma za ku yi ta gani yanzu ana nuna muku wasu lunguna da saƙuna da ake samun waɗanda 'yan wasu ƙabilu ne, ban san addinin musuluncin ba, amma an ɗora su a karkataccen addinin musulunci, tunda ba so ake lallai sai ka bar addinin ba, a'a, so ake yi kawai ka zama lalatacce, mutum ya zama agwagwa, ya manta tafiyarsa, bai iya ta wacce yake son ya koya ba. Kawai shi kenan abin da ake buƙata. Ba lallai ba ne sai kun bar addinin musulunci, amma so ake musulmi ya zamanto ya tambaɗe, ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko, baya musulunci, baya kafirci. In sallah zai yi, ya yi sallah wacce take ba ita aka ce a yi ba. Saboda haka jama'a, wannan addinin na musulunci ba a rayuwa cikinsa in babu ilimi. Addinin musulunci addini ne wanda yake tafiya da ilimi. In babu ilimi, jahilci yawa cikin al'umma, to za a gamu da matsala. Kuma yanzu an fara cewa ya kamata ma in an tashi za a gina coci, a daina gina ta a irin tsarin coci, a yi mata tsari na masallaci, a yi mata dome, a yi mata hasumiya. Sannan kuma an fara ma tallata musulmi, ku daina cewa da masallatanku masallatai, a dinga cewa da su wai prayer room ko prayer house. Yanzu akwai ƙasashen Larabawa, ni na shiga wasu ƙasashe a filin jirgi, na ga inda ai kamata a ce wannan masallaci ne, sai aka rubuta masa wai prayer room. Saboda in ka ce wai masallaci, to Kirista ba zai shiga ba, Bayahude ba zai shiga ba. So ake yi musulmi ku zo ku kalli gabas, su kuma su juya su kalli yamma, ku yi sujjada, su kuma su yi dungure, tunda duk abin ɗaya ne. Kuma ya kamata ma a ce an samu maja a cikin addinai ma yanzu ga baki ɗaya, a ɗebo Kiristanci, a ɗebo Yahudanci, a ɗebo Budanci, a ɗebo Maguzanci, duk a cakuɗa. Wani abu da ake tallansa yanzu da ake cewa da shi addinin Annabi Ibrahim. Tunda addinin Annabi Ibrahim, Yahudawa sun ce Annabi Ibrahim suke bi, Kirista sun ce Annabi Ibrahim suke bi, Musulmi sun ce Annabi Ibrahim suke bi. Saboda haka to a haɗa ga baki ɗaya dunkule su. Kun ga yadda maja ta fara yi kenan. 'Yan siyasa sun yi maja, to yanzu kuma musulmi ake son su ma su dinga yin maja. Ka ɗebo naka, ni ma in ɗebo naka, mu haɗa, in an je a ware. Saboda wai a lahira wai wa isan wanne ne Allah zai karɓa? In an je lahira ai sai a ware, kuma Allah shi ya san ma wane ne na daidai ɗin. Mu mun san namu na daidai ne. Ba wani kokonto da muke da shi game da addinin musulunci, ko ba ma kokonto cewar addinin musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi. Duk wani addini wanda ba shi ba, ba addini ba ne. Ko da ya zama addini yanzu an shafe shi. Kuma in ka je wa Allah da wani addini ba musulunci ba, wallahi Allah ba zai kalle ka ba. Wannan kalmomin an ce a daina yin su domin ya shiga cikin abin da suke cewa da shi wai hate speech, shine suke cewa da shi khitabul karahiya. Wai bai kamata musulmi su dinga faɗar abin da zai sosa wani rai ba. To tunda Allah ne ice a faɗa, za a faɗa, ranka iso su ko kar ya sosu, wannan kai ta shafa. Saboda haka jama'a sai mu hattara. Duk da dai mu muna da tabbacin cewar zai yi wahala kaga wani musulmi an jawo shi ya faɗa wani addini wanda ba musulunci ba. In dai kaga musulmi ya fita daga addinin musulunci, to da bai san addinin musuluncin ba. Duk wanda ya san addinin musulunci ba zai iya shiga ya fita ya tafi wani addini ba. In ya tafi wani addini zai gane wasa ake yi, ba addini ake yi ba. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka ganar da mu addini, kuma wannan addini namu Allah ka tsare mana shi. Allah ka tsare musulmi duk inda suke, matsalolin mu Allah ka warware mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.